Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Nura Idris Yaro Gwammaja.
Ranka ya daɗe, ta aka samu kai a wannan matsayi?
To, ai kin san ita rayuwa gwagwarmaya ce. An yi gwagwarmaya da dama kafin a zo wannan matsayi. Ni dai kaga ɗan kasuwa ne kuma ɗan boko. Domin duk mataki na karatu daidai wanda ɗan adam da yake iya yi da gwargwado na yi. Da me mataki na karatu dai digiri shine ƙarshen mataki na karatu daidai gwargwadon rayuwa. To alhamdulillah an same shi. Kuma Allah ya sa dai muka faɗa harkokin kasuwanci.
Ranka ya daɗe, za mu so kaɗan mu ɗan ji tarihin kasuwa a taƙaice.
Kasuwa da na fara da karatun kusan 1987 zuwa 86 na fara harkokin kasuwanci. Da mu kasuwancin mu kusan kaga duk can sana'a mutanen Kano kusan sana'a ce ta gado, sana'a ce ta gidanku. To kin ga mu sana'a dai wannan harkar ƙarfe muna yi sana'a ce da halatta muka yi.
Wane irin nasarori aka samu a wannan kasuwanci?
A kasuwanci gaskiya alhamdulillah, domin an samu nasarori, domin kusan abin da mutum ya mallaka a rayuwa da kasuwancin ya mallaka. Da mu dai ba mu taɓa yin harkar karatu, ba mu taɓa yin aikin gwamnati ba.
A shekarar kasuwar nan ta kai adadin wani lokaci? A taƙaice ko za ka ɗan ba mu tarihin kasuwa?
Ita wannan kasuwa? Na ita wannan kasuwar da kusan 1983-84 aka yi ta. Mai girma tsohon gwamnan Kano Marigayi Alhaji Muhammad Abubakar Rimi shi ya samar da wannan kasuwa.
Wane irin nasarori ake ba wa matsayinka na sarkin kasuwa? Wane irin nasarori ka sama wa kasuwa? Adadin mutane nawa ne ka gina a ƙarƙashin ka?
To ai mutane da muka gina suna da yawa. Da wasu dai ka san dai duk wanda yake kasuwar dai kusan ake kasuwa ce kusan leburori da 'yan kasuwa. Amma leburori sun ninka 'yan kasuwa yawa. Kuma kasuwa ce da ake zama lafiya. In dai yaro ya zaunar da hankalinsa ya nutsu, to in Allah da zai samu rufin asiri a wannan kasuwa. Na kusan a kasuwa na kusan ba wanda zai zo da jarin naira 1. Kusan kowa a nan ya samu kuma a nan ake harkokin.
Wane ƙalubale aka fi fuskanta a wannan kasuwa?
A ƙalubale suna da yawa. Domin dai kin dubi kasuwar da ake gani ba wani abubuwa na gwamnati a cikin kasuwar nan da za a ce an yi wa al'umma. Kuma mutane suna wuri suna biyan haraji. Duk wani haraji na hukuma tun daga federal har su local government ba wanda ba a biya. Amma in ka duba kasuwar ga ta nan tana buƙatar ba hanyoyin ruwa, babu ciko. To kin ga ai kuma ba ɗan fitilu ma da ake ɗan sawa, sololi da ake sawa a kasuwanni. Ita kasuwar har ma ba Allah bai sa an zo an sa mata ba.
Wane irin nau'in kasuwanci ake a cikin wannan kasuwa?
Ai wannan kasuwar ana kasuwanci ya fi kala 100. Domin dai abin da ya shafi harkar ƙarfe ne da kayan babur da kayan mota da kayan keke da katako, ba abin da ba a saida a kasuwar nan.
Wane ci gaba kuke ƙoƙarin bayarwa a nan gaba?
To ai ci gaba muke bayarwa a nan gaba bai wuce ba dai duk wanda Allah ya tsince shi ya faɗo kasuwa ya riƙe amana da gaskiya.
Wane kira ko roƙo kake da shi ga gwamnatin tarayya?
To ai kiran mu dai bai wuce dai a dubi matsalar 'yan kasuwa ba. Tunda kin ga yanzu zaki ga matsalar kasuwa ma haraji ma yayi yawa ga 'yan kasuwa. Domin ɗan kasuwa yana biyan haraji ma wani ma bai san kalarsa ba.
A matsayinka na sarki, ta ya kuke tabbatar da tsaro da
To To gaskiya muna yi daidai gwargwado, muna da fahimta kyakkyawa da jami'an tsaro, especially ma hukumar 'yan sanda.
magance baza gurbi?
Domin gaskiyar magana suna ba mu cikakken haɗin kai da goyon baya. Domin muka samu mutumin da ya fi ƙarfinmu ya gagare mu mu a nan zaman mu na kasuwa, to mu kuma san Allah suna iya bakin su ga an kai mutum har kurkuku. Kuma na yaba musu gaskiya domin suna ba mu haɗin kai, especially hukumar 'yan sanda da civil defense. Gaskiya suna ba mu haɗin kai sosai a kasuwan nan.
Wane kira kake da shi ga abokan kasuwanci?
Kira muke yi abokan kasuwanci bai wuce dai mutum a zauna lafiya ba. Mutum ya ɗauki rayuwarsa da abin da zai iya yi. Abin da ya fi ƙarfin ka ma kan ba ka shige shi.
Wane irin gudunmawa wannan kasuwa take ba wa jihar Kano?
A tana bayarwa. Domin dai kin ga kasuwar da na gaya maki, in kika duba kasuwar nan kusan kaso 93 cikin 100 ko da biyar matasa ne.
Kira ga matasa wajen rage
To ai shi ne ina ke gaya miki, ki dai ita kasuwar ita ce ma kusan number one primary da take ba wa matasan jihar Kano aiki. Domin kin kewaya kin gani kusan kaso 95 cikin mutanen kasuwar nan ne matasa ne. Kuma har yaro ya je zo ɗauki kura ya tura, ko ya leburanci, ko ya zo ya ƙira, ko ya zo ya bendin, ko Mai kanikanci, kin san yaro ya zai riƙe taimaki kansa a rayuwa, taimaki iyayen shi.
Kira ga matasa wajen rage zaman banza.
To ai shi ne kira da matasa dai shine bai wuce matashi ya san shi ne dai shugaban gobe. Kuma sai an samu yaron banza ake samun tsohon banza, sai an sami yaron kirki ake samun tsohon kirki. To bai wuce matasa dai su guji mugayen abokai ba, domin mugayen abokai suka kai yara inda ba ka tsammani. Domin yau za ki ga tasirin abokai ya fi na iyaye fawa a wurin matasa yanzu.
A ina da ina ake hada-hada a wannan kasuwa?
Ai ba inda ba a hada-hada a kasuwan nan. Yanzu inda ke duba ki ga yara ne suke ƙoƙarin su rufa kansu asiri.
Fatan alheri ga masu
To alhamdulillah, muna godiya da fatan nasara da Allah ya kawo wannan yan rediyo domin ya duji irin kukan da halin da mutanen kasuwan nan suke ciki.
Tsawon lokacin da ka ɗauka a matsayin ka na sarki, wani irin nasarori ka ba wa wannan kasuwa?
A gaskiya alhamdulillah, domin mun samu nasarori da yawa, domin akwai abubuwan da da yawa da a kasuwan nan gaskiyar magana da kara zube ake, amma zuwan mu alhamdulillah an samu nasara. In ga da official ya shiga bini bini, yaro ma ko abincin yarinya ta sai mare ta ko ya dake ta, mai hana ta kuɗin. To kaga duk da dai mun samu haɗin kai tsakanin jami'an tsaro da mu, an kawar irin wannan matsalolin. Domin zai wahala yarinya ta kawo abinci an ci mata abinci an hana ta kuɗin ta, kuma yaro maganin tambayar sa kuɗi ya mare ta. Duk wannan abubuwan yanzu gaskiyar magana ya kau.
A ƙarshe, ko akwai wani abu da za ka tambaya wanda ban yi magana a kai ba? Wanda za ka faɗa wanda ban yi magana a kai ba?
Yanzu kamar yadda kasuwar take da girma, ta ya kuke gudanar da tafiyar da ita? Akwai wani ɓari-ɓari da kuka tsara ne a kasuwar na ɓangare-ɓangare?
Eh, gaskiya akwai, domin kaga banda ƙungiyoyi ma akwai hakimai da yawa cikin kasuwan, kai kusan 23. Kuma ɓangare ɓangare aka ɗauko aka wannan hakiman. To ka ko wanda kusan hakimi yana ɗan wakiltar area da yake ne. Da wani abun ma ba ya zo gaban ka ba, shi aka je gurinsa zai iya warware matsala, sai dai zai baka labarin an yi kaza, ba sai an zo nan ba. Abin da ya fi ƙarfinsu ne su zo nan kuma.
Mun gode.
To masha Allah.
Ba ka da wata nasiha ko shawara ga masu mu'amala da wannan kasuwa ko wannan?
Eh to, nasiha ko shawara bai wuce dai da masu mu'amala da wannan kasuwa ba dai a dai dinga haƙuri da juna. Domin dai yau farashin kasuwa kowa ya san halin da yake ciki. Kai ma kamfani ba laifin ka ba ne, za ka so kaya yau gobe ya ma ƙari. To shi yasa abin da zan ba mutane shawara masu mu'amala a kasuwar nan, duk abin da ka zo siye a kasuwar nan, ka yi ƙoƙari a baka shaida in ka sai abinka. Domin ana samun wannan matsala, ka sai kaya ka zo ɗauka a ce kayan nan ya ƙara kuɗi. Amma in an baka shaida ka siya ka biya ga receipt a hannun, haka zai wahala zuwa canja maka lissafi ko a canja maka tunani. To bai wuce ga wannan ba. Su kuma mutanen ka zo a ji tsoron Allah. In ka san ƙasar mutum abinsa ya zo ɗauka, ka bashi kayan shi. Bai wuce kiran ga wannan ba.